A matsayina na monitor na NTI, ba Musa Garba Tafsir ne zai ba da wannan abu ba, a NTI ce za ta bayar. Kuma NTI za ta ba da roƙon da malam ya yi na game da mota, saboda a samu abin zagayawa a yi mobilizing waɗannan malamai su taimaka wurin ci gaban wannan ilimi.
So a take daga wajen muka je gun sayar da motoci muka sai motan. Shine yau muka kawo musu.
Permanent secretary. Permanent secretary. Okay, so they want to snap a picture. Idan za mu iya tunawa, a kwanaki gwamnatin jihar Bauchi ta yi organizing wani taro da aka kira shi da Education Summit, wanda ya faru ranar 18 da 19 ga watan Disamba na last year, wancan shekara da ta gabata kenan. A gurin wannan taro mutane da yawa sun zo, masu experience, masu knowledge, suka yi bayanai ta yadda za a inganta harkar ilimi. Daga ciki akwai waɗanda suka yi representing din mutanenmu na tsangaya, wanda su ma suna daga cikin sector da wannan ma'aikata take kula da shi. A daidai lokacin akwai jagora, Director General na NTI da suke Kaduna, waɗanda suke da haƙƙin training ɗin malamai a ƙasa gabaki ɗaya. Ya fito ya yi alkawarin ba da mota ma mutanenmu na tsangaya domin su rinka shiga inda ya kamata da ya dace, su yi sensitization ma yaranmu da tsangayoyinmu muhimmancin ilimi, ba na almajiranci kaɗai ba, har da ma na boko, kuma hakan zai sa ya inganta rayuwarsu. Saboda haka ana gamawa ya kawo wannan mota kyauta, ya ce ya ba mu wayannan mutane. Muka nemi dama mai girma gwamna ya ba mu dama mu handing over wannan vehicle. A yau ne kuma ya ba mu wannan dama, ya ce a ba da mota ma shi Sheikh Alaramma Zakariya'u Yusuf Daudawo.
A lokacin taron da aka yi na Teachers Summit ne, oganmu na ƙasa da su tsangaya suka yi kuka gwamna akan suna neman mota da zai taimaka musu wajen zagawa makarantunsu. Shine a take oganmu ya tashi ya yi alkawari a gun cewa za a saya musu mota. So a take daga wajen muka je gun sayar da motoci muka sai motan. Shine yau muka kawo musu.
Ta wace hanya wannan ba da mota da kuka zai taimaka wurin inganta aiki ita
Zai ya mu ka sa matsayinmu na NTI, mu ma'aikata na federal government, su Ministry of Education partners ɗinmu na education. So despite the fact that mu muna state ɗin, so ya zama dole mukan haɗa hannu, we collaborate muna saboda mu ciyar da ilimi gaba.
Ai alhamdulillah, wannan kyauta gaskiya daɗi da farin ciki bai misaltuwa. Sai dai abin da kawai harshe ya riga iya faɗa shi kenan, amma farin ciki da yake zuciyarmu gaskiya harshenmu ba zai iya bayyanawa ba. Mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da samun wannan taimaka. Wannan ai zai taimaka sosai. Dama kafin haka muna wani abin da ake cewa sa kai, aikin kai da kai, wanda ina jin ake ce volunteer ko? To dama muna yin wannan, muna duk ƙananan hukumomin Bauchi guda 20, ba inda ba mu zaga ba, tsangaya da mu zaga mun je mun wayar musu da kai game da yadda gwamnati take sha'awar kowa ya zama mai ilimi na zamani. To dama mun sa kanmu mun yi wannan. To kuma yanzu sai ya zamo faɗuwa sai ta zo daidai da zama, sai aka haɗa ƙarfi da ƙarfe da wannan ma'aikata ta ilimi da mu kanmu. Yanzu sai suka ba mu ƙarfin jiki, suka ba mu ƙarfin gwiwa yadda za mu shiga kowane sako, kowane lungu domin mu ziyarci makarantu, mu wayar musu da kai, musu bayani game da yadda harkan gwamnati take tafiya da yadda kuma take so kowa ya zama mai ilimi na zamani.